ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 8 ga watan 4, 2022. Za mu ci gaba inda muka tsaya a cikin Suratul Baƙara, aya ta 189. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da aka karanta tun daga aya ta 189 Zuwa aya ta 195, yana bayyana mana hukunce-hukunce da suka shafi zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba a halin yaƙi. Akwai halin zaman lafiya tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ana zaman lafiya da yarjejeniya da fahimtar juna. Irin wannan zaman daban yake. Akwai kuma zaman da an riga an yi yaƙin an gaji, har an zo an shirya takarda ta zamantakewa da alƙawura, wanda shi ma wannan zaman daban yake. Akwai kuma zama na ɗarɗar, wanda kowa yana shirin ko yana fakan numfashin wani ya kai masa farmaki. To a irin wannan yanayin duka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yadda musulmi za su zauna. Sai Allah ta'ala ya buɗe wannan aya ko waɗannan ayoyi da tambaya da sahabbai suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane ga hukuncin kamawan jaririn wata. Yas'alunaka, suna tambayarka, anil ahillati, game da jaririn wata, yadda wata yake fitowa ƙarami har kuma ya girma har kuma ya faɗi ya sake fitowa. Menene hikimar da ke ƙunshe a cikin haka? Sai Allah ta'ala ce, ƙul, ka gaya musu, hiya mawaqitu linnas, wannan lokuta ne na mutane, da wannan watan ake amfani wajen sanin lokutan gudanar da abubuwa na rayuwa. A ce za a yi kaza rana kaza ga watan kaza, kuma rana kaza ga watan kaza za a bar kaza. Saboda haka watannin nan suna taimakawa wajen tantance lokutan da za a gudanar da ibada, da lokutan alƙawura, da lokutan gudanar da harkoki na zamantakewa al'umma. Shi sa komai yana da lokaci da ake sa masa na farko da kuma lokaci na ƙarewa. Da haka hikimar sanya wa komai lokaci, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Don kusan adadin wato shekaru, kusan adadin lissafi, kusan yadda za ku gudanar da harkokinku na rayuwa. Yanzu gashi a cikin karatunmu mun ce yau muna 7 ga watan Ramadan. Kun ga ashe da ba dan Allah ya sa watanni ba, da ba za mu san yau nawa ga wata ba. Yau 7 ga watan Ramadan, hijira 1443, tasowar Annabi alaihi salatu wassalam daga Maka dawowarsa Madina, har an kwashe shekaru 1443. Kun ga da ba a lissafi da ba za a gane waɗannan ba. Shi sa lokacin da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana da 'yan majalisa. Mafi yawan 'yan majalisarsa manyan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hafizan Alƙur'ani da waɗanda Allah ya musu baiwa ta ilimi. Sai ya zama lokacin ba mu da kalanda, da abin da za a yi sai dai a rubuta a aika wasiƙa. Sai ya zama sahabbai da suke yankin Sham da waɗanda suke yankin Iraki, waɗannan sun ga hadara na Rumawa, waɗannan kuma sun ga hadara irin ta Farisawa. Da haka sai suka aiko Sayyidina Umar shawara cewa ya kamata musulmi ma ya zama suna da kalanda wacce suke amfani da ita wajen lissafi. Da haka sai tara 'yan shura a ba da shawara cewa da wace kalanda ya kamata mu yi amfani, ko kuma ma musulmi ya zama muna da tamu kalandar. Sannan ita kalanda ana kafe ta ne da wani babban abu da ya faru na tarihi, sai a fara lissafi daga kan wannan kalandar. Da haka sai aka ba da shawarwari. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a yi amfani da shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine shekarar giwaye. A ranar da Allah ya halakar da ashabul fili, a ranar aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sallah asuba. Da haka sai suka ce to ko a yi amfani da wannan rana a dinga cewa yau muna shekara ta kaza daga amul fili. So suka ba da shawara ta biyu cewa a kafe kalanda daga wato lokacin da aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ranar Litinin yana cikin kogon Hira a cikin wato watan Ramadan, ko 24 ga watan Ramadan. Sai aka ce to ko a mai da wannan ranar ta zama da ita za a kafe kalanda A dinga cewa yau muna shekara ta kaza daga fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Wasu kuma suka ba da shawara cewa a kafe kalanda da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya faru ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira, ranar Litinin, kamar ƙarfe 8 zuwa 9 na safe. Suka ce to a yi amfani da wannan ya zama shine kalandar da za a kafe. Wasu kuma suka ce a'a, a yi amfani da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tasowarsa daga Maka zuwa Madina, ya zama a kanta za a kafe kalanda. Waɗanda suka ba da wannan shawarar ta ƙarshe, shawararsu ta fi ƙarfi, cewa a yi amfani da hijira, domin hijira shine ya canza tarihi. Tasowa Annabi sallallahu alaihi wasallama kacakau daga Maka ya koma Madina wani sabon abu ne da ya buɗe sabon tarihi na musulunci. Ko da surorin Ƙur'ani za ka ga Makkiya ne da madaniya. Da haka sai aka fi rinjayar da wannan shawara ta ƙarshe cewa a yi amfani da wato hijira. To sai ya zama ita kuma hijira an yi ta ne a cikin watan Rabi'ul Awwal. To kuma watan Rabi'ul Awwal ba shine watan farko kuma a cikin wato lissafin watanni na Larabawa da musulunci ya zo ya tabbatar da shi ba. Suna amfani da Almuharram a matsayin shine watan farko. To sai aka yi tariya wata biyu baya. Maimakon a fara daga Rabi'ul Awwal, wanda shine watan hijira kuma shine watan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shine watan haihuwansa, sai ya zama aka yi tariya baya aka dawo Al-Muharram, cewa a fara daga Al-Muharram, saboda idan Zulhijja ya ƙare, daga nan ne ake shirye-shiryen shiga sabuwar shekara. To sai aka dawo da shi Al-Muharram, sai ya zama an yi amfani da watan Al-Muharram an kafe hijira, tare da cewa hijira ko ba a watan Almuharram aka yi ta ba. To da wannan ne musulmi suka fara amfani da kalanda, cewa in za a rubuta wasiƙa sai a sa date, cewa yau muna kaza ga watan kaza, shekara ta kaza. Da haka aka fara lissafi. Daga nan kuma duk sai ya zama malaman musulunci in sun tashi rubuta littafi sai su faɗi shekara da hijira. To daga nan ne aka fara amfani da ita wannan kalanda tamu ta hijira, wanda dama can akwai ta kafin zuwan addinin musulunci. Kwanakin da watannin duk suna nan. Al-Muharram ai daga haram ne. Al-Muharram ism maf'ul ne na haram, ma'ana mai alfarma, wata mai alfarma. Shi yasa ake jingina shi ga Allah, ake cewa watan la, watan Allah al-Muharram. Al-Muharram shahrullah, watan Allah, kuma yana cikin watanni wato masu alfarma. Sannan ka ɗauki Al-Muharram, Safar, dama daga safarar makan ne, wato abin da yake kamar ba kowa, kamar ka ce sifir, kaga sifir babu kenan. Saboda haka a wannan watan tafiye-tafiye da rashin zaman gida da yawon farauta da fatauci yakan sa mutane su watse, kaga ba kowa a gari. Saboda haka sai suka ciro abin da ke faruwa a wannan wata suka sa suna cewa Safar. Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal. Rabi' kuma yana nufin kaka, kaka gajiya, lokacin da ake cin moriya, kamar manoma in sun yi noma, lokacin da wato hatsi ya nuna, a lokacin kaka za a yi girbi, to sai a kira wannan Rabi'. Rabi' yana nufin kaka da gajiya. To da haka sai ya zama watannin guda biyu da suke jere duk ana cin gajiyar abin da aka shuka na inibi ko na dabino ko na hatsi ko na noma ko na albarkatun ƙasa. Sai suka sa masa Rabi'ul Awwal da kuma Rabi'ul Thani, watan kwasar gajiya na farko da kuma watan kwasar gajiya na biyu. Sai kuma Jumadal Ula da Jumadal Thaniya. Jumada daga jumud. Jumud yana nufin daskarewa, daskararren abu. Lokacin ana tsananin sanyi a irin wannan lokaci, in ana sanyi sai ga har ruwa ma daskarewa yake yi. Gashi ruwa za a yi a sama, ruwa ya taho daga sama ruwa ne, amma kafin ya zo ƙasa ya zama snow, ya riga ya daskare, ya zama kankara. So suke kiran waɗannan watanni guda biyu jumud, Jumadal Ula da Jumadal Thaniya, wato watan da ruwa yake daskarewa ko ake tsananin sanyi ko ake hunturu ko kuma ake yin wato jaura. Don ka ɗauki waɗannan guda biyu, sai mai daga shi sai mai Rajab. Rajab mina tarjib, wa tarjib yana nufin ta'azim, girmamawa, wato yana cikin watanni masu girma, wata mai alfarma. Ana cewa amrun murajjab ai mu'azzam, abin da yake da kima yake da girma sai a kira shi tarjib, girmamawa. Daga shi sai mai sai Sha'aban. Sha'aban min at-tasha'ub. At-tasha'ub yana nufin tsagewa da kecewa.
Wata ne da aka taɓa yin wata rigima tsakanin Larabawa, aka rarrabu, aka yi tashin hankali, aka wawwatse. Ko Ibn Hajar yadda ya ce a watan suna tafiya wato farauta da neman arziki, saboda haka sai zama mutane sun wawwatse. Saboda haka aka samo shi daga tasha'ub, tsatsagewa da yayyaɗawa, shine aka kira watan da wannan suna. Daga shi sai Ramadan. Ramadan minar ramda. Ar-ramda'u yana shiddatul har, tsananin zafi. Mafi yawa zafi yakan faɗo a wannan lokaci, ana tsananin zafi. Saboda haka sai aka tsago sunansa daga yanayin da aka fi samu a cikin wannan wata, shine tsananin wato zafin rana. Sai Allah ya musanya mana da ibada a cikinsa don ya kawar mana da wannan zafin rana da ake sa masa. Sannan daga shi sai mai sai Shawwal, min shala. Shala shine wata ne da raƙuma suke yin barbara a tsakaninsu, lokacin ana samun 'ya'yan raƙuma da haihuwar raƙuma da yawansu. To shalatil iblu bi azyaliha, idan raƙumi ya ɗaga wato ƙafarsa zai yi barbara, to daga nan aka tsago kalman shala, yana nufin ya ɗaga kenan ko ya karkace. Kun ga wannan shine wato aka samu Shawwal. Sai Zulqa'adati, daga qu'ud, qa'ada ya qu'udu qu'udan. Alqu'ud yana nufin zama, aljulus. Wata ne da ake zama ake shirye-shirye domin shirya aikin haji. Da suka ke Zulqa'adati ko Zulqi'idati, watan zama domin shirye-shiryen aikin haji. Sai Zulhijja ko Zulhajj, wanda wata ne na ziyara wanda ake zuwa a yi aikin haji a cikinsa. Waɗannan su ne watanni na musulunci, wato wanda dama can ana amfani da su. Da musulunci ya zo sai ya tabbatar da su, wato ya kuma yi gyare-gyare akan lokutan da ake amfani da su. Tunda tun zamanin Annabi Ibrahim suke amfani da waɗannan watanni. Haka nan ranakun ma za ka ga cewa ana fara lissafi daga ahad. Al'ahad daga wahid ne. Wahid ɗaya kenan ko? Ahad, wahid. Sai a ce yawmul ahad, ranar ɗaya. Wato an sa mata namba ɗaya, shine ranar ahad. Shine ma an haifi yaro ake sa masa ɗan ladi ko ɗan Lahadi. In mace ce a ce mata Ladi ko Ladidi ko Lade. Kaga daga Lahadi ne, al'ahad. Sai kuma ithnain. Ithnain nawa? Biyu. Yawmal ithnain, ranar biyu. Kalmar biyu shine ranar Litinin, ithnain. Bahaushe ya ce ithnain, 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 biyu. So da haka daga na aka samu yawmul ithnain, ranar biyu. Shine an yi haihuwa ake sa mutum ɗan liti ko? Ko ba shi ba ne? Yau a ce liti ko atine, atinain, sai a ce wa mace atine. Kaga ranar Litinin kenan. In thulatha, thulatha daga salasa ne. Thulatha yana nufin uku, ranar uku. Shi ma kaga an yayi ana sa mutum ɗan talata, mace a sa mata talatuwa ko? Shine ranar talata, tulata, thalatha, uku kenan. Wahid, ithnain, thalasa. Arba'a shine yawmul arbi'a, shine ranar huɗu. Arrabi yana nufin nawa? Huɗu. Yawmul arbi'a. In mun yayi wa sai mu ce dan Laraba ko Balarabe ko Balarabiya ko Laraba ko Rabi ko shine dai duka. Sai khamis. Khamis yana nufin nawa? Biyar. Aljaishul muhammas, tattaruwa ma ana kiransa khamis. Khamis yana nufin biyar. To kaga a ranar biyar rana ce da wato in an yayi sai a sa mutum ɗan lami. In mace ce a sa mata me? A sa mata lami. In namiji ne a sa masa ɗan lami. To saboda rana ce da ake samun wannan abun na ɗin a ciki. To kun ga ashe a khamis kenan. To sai kuma yawmul jumu'ati ko jum'ati ko juma'ati ko jumu'ati ko jum'ati, shine ranar tattaruwa. Da suna kiranta yawmul aruba, sai aka musanya ta da yawmul juma'a. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah, ranar juma'a. Sai sabt. Sabt yana nufin qata'u, yankewa, wato daga kanta lissafi ya yanke. Ana kiran mai aski shi ma sabit, mai yanke gashi, saboda qata'u ɗin da yake yi, daga kanta lissafi ya ƙare. Da kun ga waɗannan su ne kwanaki na musulunci, ko kuma waɗanda musulunci ya tabbatar ake amfani da su tun daga ranar Ahad zuwa kuma ranar Juma'a ko zuwa Sabti, wanda su ne kwanaki bakwai na mako. To duk waɗannan akwai hikima. Idan abu ya faru sai a ce ya faru ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, shekarar giwaye. A ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira. Mun gani a cewa ne an haife shi a shekara ta kaza, ya rasu a shekara ta kaza. To daga nan aka samu lissafi. Hakanan an zo hukunce-hukuncen aure da idda da takaba, cewa salasata ashhur. Idan mace wato ba ta yin jinin al'ada, kuma gashi an sake ta, kuma za ta yi idda, sai ta yi amfani da watanni 3. Haka aka ce watanni 3. Kaga anan wata ya shigo. Haka nan wacce za ta yi takaba, arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi wata 4 da kwana 10. Kaga da ba watan ba za a gane kwanakin da za ta yi ba, sai ta yi wata 4 da kwana 10, shine lissafin da za ta yi. Haka nan kuma in an zo ɗaukan bashi, za a rubuta cewa faktubuhu, rubuta ila ajalin, ajalin nan date ne ai, wane ya karɓi bashin wane, zai dawo masa da shi rana kaza. Kun ga da takaba da idda da hukunce-hukuncen ibada duk suna da alaƙa ne da tafiyar lokaci da watanni, da lokacin rana-rana, da kuma lokaci a ce sakan-sakan guda 60 shi yake minti ɗaya, minti guda 60 shi yake awa ɗaya, awa 24 shi yake kwana ɗaya, kwana 7 shi yake mako ɗaya, mako 4 shi yake wata ɗaya, wata 12 shi yake shekara ɗaya. Kaga komai sai a saka shi a sikeli a ce to yanzu za a yi kaza rana kaza ga watan kaza. Kamar yanzu da lokacin yau da gobe muke gane in alfijir ya keto azumi ya fara, in rana ta faɗi azumi ya ƙare na ranar. Kun ga wannan duk sanin lokaci ne yasa ake gina komai akan lokaci. Da haka Allah ya sa mana lokaci ne domin mu inganta tafi da ayyukanmu na yau da gobe da kuma ayyukanmu na rayuwa. Da haka da sahabbai suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam game da wata, yadda yake fitowa ƙarami ya dinga girma. Ko da yake wasu sun ce ai abinda ake ana ma tambaya ne akan kafe kalanda, wato amfanin sanin lokaci da kuma tafi da watanni, kamar yadda wasu malaman balaga suka ce ai wannan amsar da aka ba ana kiransa usulubul hakim. Ma'ana su sun yi tambaya ne akan yaya jaririn wata yake fitowa ɗan ƙarami kuma ya dinga girma, ya dinga girma, ya dinga girma, ya dinga girma, kuma ya dawo ƙarami ya faɗi. Da aka tashi ba su amsa, ba a ba su akan shi kan watan ba, sai aka ba su mahimmancin lokaci. Haka wasu malaman wato balaga suke kawa, ya zo a cikin Annahawul Wadi. Wasu kuma suka ce a ba haka bane, abinda ake nufi sahabbai su ba ma akan wannan suka yi tambaya ba, akan mahimmancin lokaci ne da kafe kalanda. Da aka amsar da aka ba su ta zo daidai da tambayar da suka wa Annabi alaihi salatu wassalam. Yas'alunaka anil ahillati, suna tambayanka game da jaririn wata. Me yasa wato aka tsara komai wata wata, sati sati, kwana kwana, awa awa, minti minti, sakan sakan? Qul, ka gaya musu, hiya mawaqitu linnas. Wannan lokuta ne na mutane, komai lokaci ne. Yanzu aka zaɓi gwamna, sati nawa yake akan mulki? Sati 200 yake da takwas ya sauka. Ko kowace shekara yana akwai sati 52. Sati 52 sa hudu nawa? 200 da nawa? Da takwas. To kamata ya kullum sai ka dinga tick akan sati ɗaya, duk sati yau ce kai tick ɗaya, saboda lokaci zai ina nan 29 ga watan Mai sai ka ji an ce a ko an ci gaba ko kuma wani ya hau. Haka komai da lissafi. In mutum zai aure zai sa date, zan yi aure rana kaza ga watan kaza, zai fara karatu rana kaza, zai gama rana kaza, zai yi tafiya lokaci kaza, zai dawo lokaci kaza. Kun ga wannan lokacin ya tsara mana rayuwa, komai ana yin sa akan tsari. To wannan shine amfanin sanin lokaci da kuma amfani da lokaci da kuma kimar lokaci. Cewa mutum ya kimanta lokacinsa kuma ya wa kansa tsari. Kada ka tafi a rigido, ka zama kana da tsari. Waɗannan minti 1440 da Allah yake baka kullum, ka yi amfani da shi ka tsara shi. Me ya kamata ka yi a lokaci kaza? In mutum bai tsari ba, ba zai ci moriyar lokacinsa ba. Kuma ni'imatani maghabunin fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'ima biyu mutane da yawa sukan yi kamun gasi asara a ciki, shine lokaci da lafiya. Mutane ba sa sanin kimar lokaci da kimar lafiya. Yanzu misali, ka ɗauka cewa ibadar da ka fi yi kullum ita ce sallah. Sallan nan ga baki ɗaya ba ta wuce awa ɗaya, da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba ba sa wuce awa ɗaya. Don ma mun basu a awa ɗaya, cewa sallah tana ci maka awa ɗaya kullum.
In sallah tana ci maka awa 1 kullum, in kai kwana 24 to ka yi sallah kwana ɗaya. Kwana 23 ba kai sallah ce, sallah ka ta zama ta kwana ɗaya. A duk kwana 24 sallah ta ci maka kwana ɗaya. Kwana 24 kuma kaga fiye da sati 3 kenan. To in kan lissafa, kan lissafa, duk wata a ɗauki kwana ɗaya, duk wata a ɗauki kwana ɗaya, gaba ɗaya sai ka gan an tattara sallah ka gabaki ɗaya ta shekara ta kwana 12 ce. Sallah kai ka san rahama Allah ce za ta saka wuce, amma baccinka da kake yi awa bakwai bakwai, in kana yin awa 8 kana bacci, kaga kana yin 1/3 na kullum bacci kake yi. So da haka idan an shekara ɗaya ka yi baccin wata 4, ka yi sallar kwana 12, ka yi baccin wata 4. Takwas takwas so uku shine kwana ɗaya ko? Takwas takwas so uku. To ka cinye wata awa 8 a wurin aiki, ka cinye awa 8 a kan gado, kaga ka yi aikin wata 4, ka yi baccin wata 4, ka yi sallar kwana 12. Na'am? To kuma sallah ita ce tafi yawa a kowace rana. To kun ga ashe kenan wato aikin da Allah ya ɗora mana na ibada ba yawa gare shi ba kullum. In ka tsara awan nan 24 zaka ga cewa ayyukan ibada ba sa cinye maka fiye da awa 2 ko awa 3. Duk ragowar harkokinka kake bacci, hira, banɗaki, shiga kaza, wanka da sauransu da sauransu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya fito da wannan tsari ne domin al'umma su san yadda za su tsara lokutansu da kuma yadda za su gudanar da al'amuransu na addini da na rayuwa. Yasa ya ce mawaqitu linnas, bai ce lil muslimina ba, linnas. Kowa yana amfani da lokaci, kowa yana tsara kalanda, kowa yana lissafin abin da zai yi da abin da ya yi da abin da ya gama da wanda za a fara da wanda aka gama. Shi sa aka ce duk abin da aka sa masa lokaci sai kaga ya ƙare, da lokaci tafiya yake yi. To akwai wata za ta musulunta. Tana ina? Daga ina kike? Daga ina? Ba Musa, gari ne ba Musa? Ok, anguwa ce. Kina son zaki musulunta? Ke ce kike sha'awar musulunci ko wani ya miki dole?
Ni nake sha'awa.
Na?
Ni nake sha'awa.
Ke kike sha'awar musulunta?
Eh.
To, zan gaya miki kalmar shahada sai ki faɗi abin da na faɗa sai in fassara miki, in kin amince kin zama musulma. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Kin ce daga yau na shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka?
Eh.
Kin ce kin yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne, kin yadda da haka?
Eh.
Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryamu. Kin yadda da haka?
Eh.
To wannan shine musulunci. Menene sunanki?
Sunana ana kira na Momi.
Ana kiranki?
Momi.
Momi. To a ci gaba da kiranki Momi ko? Me ma'anar Momi?
Umma Salma nake so.
Me kike so a sa miki?
Umma Salma.
Ummu Salama. Amma kin zaɓo suna mai kyau. Ta ce maimakon Momi wanda shi ba wani abu ne mai muni ba, amma a dinga kiranta Ummu Salama. Ummu Salama wata jajirtacciyar mata ce, wacce da ita da mijinta Abu Salama suka musulunta, suka yi hijira zuwa Habasha karo na ɗaya da karo na biyu, sannan suka yi hijira zuwa Madina, aka tare ta a hanya aka ƙwace mata ɗa, haka ta tafi Madina cikin wahala da tsanani har ta isa Madina. Ko bayan mijinta ya ji rauni a yaƙin Uhud, ya zo ya jinya ya rasu, ta gama takaba kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta ya riƙe ta ita da 'ya'yanta.
Da haka babban mace ce mai matsayi, tana cikin wato matan Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ita ce ƙarshen wacce ta rasu a cikin ummahatul mu'minin. Da haka Allah ba mu, Allah ya saki aiki irin na Ummu Salama. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Akwai yan uwanmu mata suna nan malamai ne, za ki je su gaya miki abin da ya hau kanki yanzu yanzu da kuma abubuwan da za su koya miki na addinin musulunci. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a cikin addinin musulunci. Yasa Allah ta'ala ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Wato wannan jaririn wata da ke fitowa ya kwana 29 ko 30, wannan lokuta ne na mutane, tsari ne aka wa mutane su san lokaci. Wal hajj kuma lokaci ne na sanin aikin hajji. Wato shi hajji, alhajju ashhurun ma'lumat. Saboda haka da kalanda za a gane cewa yau 1 ga watan Shawwal, daga 1 ga watan Shawwal zuwa 30 ga watan Zulhijja, a lokacin wannan kwana 90 ɗin nan shine lokutan aiwatar da aikin hajji. Kuma in an gane watannin hajji da kalanda kuma ake gane ranakun yin aikin hajji. Kuma ranakun yin aikin hajji kuma suna farawa daga yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata, da yawmu Arafa, ranar 9 ga watan Zulhijja, da kuma yawmul hajjil akbari, ranar 10 ga watan Zulhijja, da kuma ayyamut tashrik ko yawmul qarri wa yawmun nafar awwal wa yawmun nafar sani. Wato sanin cewa waɗannan su ne ayyamun tashrik ko ayyamun rami ko ayyamun minan, kwanakin nan guda shida da ake aikin hajji gaba ɗaya a cikinsu, duk sai da kalanda za a gane yau ce ranar Arfa, 9 ga watan Zulhijja. Duk ranar 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar Arfa. Duk ranar 10 ga watan Zulhijja ita ce ranar babbar sallah. Duk ranar 1 ga watan Shawwal shine ranar sallah ƙarama. Duk ranar daren 27 ga watan Ramadan, 26, daren 27 shine ake sa ran za a samu daren Lailatul Qadari a cikinsa, ko 21 ko 23 ko 24 da biyar ko 27 ko 29. Kaga da kalanda duk ake gane waɗannan lokutan da kuma amfaninsu. Walaisal birru, Allah ta'ala ce baya cikin nagarta, abinda ake kira nagarta, abinda Allah iya yarda da shi, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku zo ma gidaje ta baya. Akwai wata al'ada da Larabawa suke, idan mutum ya yi doguwar tafiya ya daɗe bai dawo ba, to in ya dawo ba zai shigo ta ƙofa ba, sai ya biyo ta baya a sara ma ƙofa sabuwa ya shigo, sai a toshe. Wai saboda abin da ya taho da shi ya shigo da shi. Ko kuma mutum ya gama aikin hajji, wani ya dawo daga aikin hajji ko umara, ba zai shiga gida ta ƙofa ba, sai ya hauro ta baya, ko kuma a fasa masa katanga ya shigo. Allah ya ce wannan ai ba wani abin arziki ba ne. Dan ka hauro ko ka tsallako ko an maka sabuwar ƙofa ka shigo, to sai me kuma? Walaysal birru, baya cikin addini, baya cikin nagarta, baya cikin abin da Allah yake so. Albirru husnul khuluq. Bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku zo wa gidaje ta baya. Walakin albirra man ittaqa, sai dai albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Albirra shine man ittaqa, wanda ya kiyaye dokokin Allah, aka sa shi yayyayi, aka hana shi ya hannu. Wannan shine albirra, ba wai zagayowa ta nan ko zagayowa ta nan ba. Wa atil buyuta min abwabiha, ku zo ma gidaje ta ƙofofi. Duk sanda zaka je gida ka shiga ta ƙofa. Me amfanin ƙofa? An yi ƙofa ne don a shigo. Wannan ishara ce cewa komai a yi masa tsari, a due process. Da abin da za ka yi, ka bi tsari, ka bi ka'ida. In za ka nemi aure, ka tafi wajen wali ka gabatar da kanka, ko in za ka yi tsari, za ka shiga makaranta, ka je ka nemi admission, ka cike form, ka yi kaza, ka yi kaza. Komai a yi shi akan tsari. Ba wani abu da za ka faɗo. In aikin gwamnati kake, za ga fayil ya faɗa can ofis, ya faɗa can ofis, ya faɗa can ofis. Shine wa'atul buyuta min abwabiha. Komai a yi shi akan tsari, cewa shine Allah ta'ala yake so, ba wai shirme ba. Kenan al'ada ba ta zama addini. Dan mutane sun maida abu al'ada, wannan ba zai maida shi addini ba. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, in ya sa ku ku yi, ku yi, in ya hana ku ku hannu, don ku rabauta. Don ba a samun rabo sai an gasgata duk abin da Allah ya faɗa, sai kuma an yi hukunci da abin da Allah ya saukar na ayi da na a bari. Wa qatilu fi sabilillah, Allah ta'ala ce kuma ku yi yaƙi a tafarkin Allah, ba a tafarkin son rai ko son zuciya ko neman suna ko siyasa ko ƙabilanci ko kuma son rai da son zuciya ba. A'a, fi sabilillah, man qatala litakuna kalimatullah Hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, ba dan shi ba, ba dan kabila ko siyasa ko rigingimin duniya ba. Allazina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku, kuma shine adalci. Wala ta'tadu, Allah ce ka ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadina, Allah ta'ala baya son masu ƙetare iyaka. Allah ya iyaka ka ƙetare, to Allah baya son haka. Wa qatluhum, ku yaƙe su, haythu saqiftumuhum, a duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, kuma ku fitar da su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Su ma sun fitar da ku, Allah ce kuma ku rama. Wal fitnatu, Allah ce fitina, kafirci da shirka, ashaddu min alqatl, shi yafi tsanani daga kisa. Wato a fada fitina, a koma kafirci, a yi ridda, a watsar da addini, fitintinin da za su biyo baya da tashin hankalin da za a samu ya fi tsanani daga kisa. Wala tuqatiluhum indal masjidil harami, Allah ta'ala ce kada ku yaƙe su a wajen ɗaki ko masallaci mai alfarma, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yaƙe ku a cikinsa. Fa in qatalukum, Allah ta'ala ce idan suka yaƙe ku, faqatuluhum, ku yaƙe su kuma. Kazalika jaza'ul kafirin, wannan shine sakamakon waɗanda suka kafirta, suke yaƙi da addinin Allah, suke yaƙar musulmi, suke yaƙar musulunci. Fa inin tahau, Allah ce idan suka hannu, suka kame, suka daina yaƙarku, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne. Ma'ana fa inin tahau, in suka daina kafirci suka musulunta, ko kuma suka daina faɗa da ku suka nemi sulhu da zaman lafiya, to dama Allah ta'ala shi mai gafara ne, sananne ne da gafara, kuma sananne ne da jin kai. Sunansa mai gafara, sunansa mai jin kai, kuma yana jin kan, kuma yana gafara, kuma ga alama nan ma mun gani. Wa qatiluhum, Allah ta'ala ce ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har ya kasance fitina ta kau, wa yakuna dinu lillah, addini ya zamo na Allah ne, ya zama addinin Allah shi ke faɗa a ji. Fa inin tahau, Allah ce idan suka hannu daga yaƙi da ku ko suka hannu daga kafirci, fala udwana illa ala zalimin, to babu ɗaukan fansa sai akan wanda yake, wato wanda ya aikata zalunci ko waɗanda suka zalunce ku. Ash-shahrul haramu bi shahril haram, Allah ta'ala ce wata mai alfarma da wata mai alfarma. Wato abin da ya faru a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo zai yi umara a cikin watan Zilqa'adati, sai ya zama kafirai sun hana shi shiga Maka, suka ce ba zai shiga Maka ba, sai dai a bari sai wata shekara mai zuwa. To da haka a shekara mai zuwan sai sahabbai suka yi ɗamara da nufin za su je su yi wannan umara, amma suna tsoron watakila kafirai suna iya afka musu a lokacin da suka zo yin umarar. To sai Allah ta'ala ya ba su dama cewa wata mai alfarma da suka hana ku shiga Maka, kuma suka ba ku dama ku dawo wata shekara a wata mai alfarma, to wannan watan alfarmarsa tana nan. Amma in sun taka ku, Allah ta'ala ya ce ku taka su. Wal hurmatu qisas, wato hurumomi akwai kisasi, akwai ɗaukan fansa a kai. Famani itada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka ya muku ta'addanci, fa atadu alaihi, kuma yammar da sakamakon abin da ya yi muku, amma bi mithli, da kwatankwacin ma'atada alaikum, irin abin da ya muku. Wattaqullaha, Allah ya ce amma fa ku ji tsoron Allah. Ko da yaushe Allah yakan ce mu ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah shike daidaita rayuwar mutum, ba zai wuce gona da iri ba, ba zai kasa gona da iri ba. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle haƙiƙa Allah ta'ala ma'al muttaqin, yana tare da masu tsoron Allah, wanda wannan taimakon su ne da ba su ƙarfin gwiwa da kuma tallafa musu da kuma kasancewa yana kare su. Wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kada ku jefa hannayenku a cikin halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha, lalle haƙiƙa Allah ta'ala yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa. Wato ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Waɗannan ayoyi, kamar yadda muka faɗa farko cewa sahabbai sun tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam game da hikimar da ta sa wata yake caccanzawa daga ƙarami ya koma babba, da kuma marhalolin da yake fitowa har zuwa lokacin da yake ƙarewa. Sai Allah ta'ala ya sanar da Annabi alaihi salatu wassalam amsar da zai ba su akan wannan tambaya tasu.
Cewa hikimar da ta sa Allah ta'ala ya wannan don mutane su iya tantance lokuta don su gudanar da al'amarinsu a kan tsari, kama abin da ya shafi azumi da shan azumi, da kuma abin da ya shafi iddan mata, da kuma ajali na basussuka, da kuma lokuta na aikin hajji da makamantansu. Sannan Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin waɗannan ayoyi cewa baya daga cikin alheri ko nagarta ko addini abin da ake aikatawa a zamanin jahiliya, wanda wasu Ƙuraishawa suke aikatawa, ta yadda suke wato a lokacin da suka yi harama da aikin haji ko suka yi harama da umara, sai su ƙi shiga gidajensu ta ƙofofi, sai su zo wa gidajen ta baya. Shine Allah ta'ala ya sanar da su cewa baya cikin addini, baya cikin alheri wato mutum ya aikata haka. Abinda ake kira taƙawa shine nagarta, shine yin abin da Allah ta'ala ya ce a yi da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Don haka ya umarce su su dinga zuwa wato gidajensu ta ƙofofi, kuma su lizamci tsoron Allah ta hanyar aikata abin da aka sa su da kuma hannuwa ga abin da aka hana su, domin su sadu zuwa ga abin da zai sa samu rabon duniya da lahira. Sannan a cikin waɗannan ayoyi Allah ta'ala ya umarci muminai da yin yaƙi a tafarkin Allah, amma wanda suke yaƙarsu daga cikin kafirai, kada su ƙetare iyaka kamar wajen kashe mata ko yara ko tsofaffi ko kuma waɗanda babu ruwansu, da kuma waninsu waɗanda ba su yi tarayya a cikin yaƙi ba. Wannan ƙetare iyaka ne, kuma Allah ta'ala baya son masu ƙetare iyaka su aikata abin da bai kamata ba. Sannan a wannan ayoyi Allah ta'ala ya umarci muminai cewa su yaƙi kafirai waɗanda suke yaƙarsu a ko'ina suka same su, kuma su fitar da su daga guraren da su ma suka fitar da muminai kafin wannan lokacin, domin abin da suke aikatawa na shirka shine ya fi girma a wajen Allah daga kisa, kuma cewa hanawansu da suke da toshe muminai ga barin yin addininsu don su kasance kwatankwacinsu, wannan ya fi tsanani daga kashe mutum, domin ka kashe mutum ransa ka hana masa, amma ka hana shi addini ka raba shi da rabon lahira. Sannan Allah ta'ala ya hana muminai da kasu fara yaƙar kafirai a cikin gurare masu alfarma ko wata mai alfarma ko masallaci mai alfarma, har sai ya zama su kafiran su ne suka fara yaƙan muminai. To Allah ta'ala sai ya ce su rama da kwatankwacin abin da aka yi musu na ƙetare iyaka, amma in sun tuba sun musulunta sun daina yaƙar muminai, to Allah ta'ala zai yafe musu kurakuransu kuma zai ji kansu, zai musu muwafaƙa da su zamo cikin alheri. Sannan Allah ta'ala sake maimaitawa game da yaƙar waɗanda suke yaƙan muminai, domin kada su ɗauka cewa wato muminai kasassu ne. A'a, abinda ake so ka zama mai haƙuri kuma ka zama mai maslaha da son zaman lafiya, amma fa kakka zama kuma rago, kakka zama kuma in an taɓa ka kuma a ga kai rago ne. A'a, mai ƙarfi mai haƙuri ake son ka zama, kana da ƙarfi kuma kana da haƙuri. To kaga sai a dinga ganin kwarjininka, ba za a taɓa ka ba don an san za ka iya ramawa, kai ko ba za ka taɓa mutum ba don ka san musulunci ya hana ka je ka afkawa mutum ba tare da laifinsa ba, ba tare da ya yi maka wani abu ba. Shi yasa ma a cikin wato Imamul Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 1803, Imam Muslim mai lamba ta 326, cewa daga Bara ɗan Azib yake cewa nazalar hazihil ayatu, yace wannan aya ta sauka fina, yace a tsakaninmu, karatul ansaru iza hajju faja'u lam yadkhulu min qibali abwab buyutihim. Yace idan lokacin haji yayi, mutanen Madina in za su tafi haji ko in sun dawo ba sa shiga gidajensu ta ƙofofi, walakin min zuhuriha, suna zuwa ne ta baya. Faja'a rajulun min al-ansari fadakhala min qibali babihi, sai wani ya karya wannan dokar ta al'ada, shi kawai yana dawo daga aikin haji kawai sai ya shiga gida ta ƙofa. Aktila illa ka karya doka, ce dokar wace ce? Shine Allah ya ce ba ma doka ta bace, ku yi watsi da ita. Yana wannan ya nuna duk wani addini da aka kirkiro wanda ba Allah ya bada umarni a yi ba, kawai ka watsar da shi. Watil buyuta min abwabiha, ka je ma addini ta inda Allah yake so, shine ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk addinin da Annabi alaihi salatu wasalam bai masa rijista ba, duk addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karbe shi ba, ba zai zama addini ba har alkiyama ta tashi. Sannan a kiyaye ka'idodin addini guda shida. Wannan aya watil buyuta min abwabiha tana nuna mana a kiyaye ka'idodin addini guda shida. To addini da wasu ka'idodi guda shida. Ka'ida ta farko shine zaman, Shari'a mafi yawa abin da take cewa a yi takan sa masa zamani, a yi kaza lokaci kaza. To kada a yi lokacin bai ba, kada kuma a bari lokacin ya wuce ba a yi ba. Misali azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, waɗannan salloli biyar suna da lokacin da ba a yin su kafin lokacin, kuma ba a barin su lokacin ya fita. Kaga ibada ce mai lokaci, Allah ya sanya mata lokaci, shine ake kira zaman. Shari'a akwai mai zamani, sannan akwai makan. Wata shari'a kuma ko wani addinin Allah yake cewa a yi shi a guri kaza. Misali aikin haji, ba a yin sa a ko'ina a duniya sai a Maka. In za ka yi aikin haji sai ka je Maka, a nan ake yin aikin haji. Alamomin nan guda 10 da Allah ya sanya su suke da alaka da aikin haji. Akwai Ka'aba, akwai Maqamu Ibrahim, akwai Alhajar al-Aswad, akwai Hadim, akwai kuma Zamzam, akwai Safa da Marwa, akwai Mina, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai Jamra. Waɗannan abubuwan guda 10 su ne alamomin sha'airin la, wanda su ne alamomin da ake amfani da su wajen gudanar da wato aikin haji. To kaga shi guri akwai guri. Sannan akwai ibada mai kaifiya, ba a son ka yi naka kalar, ka ɗauki kalar da shari'a ta ce a yi, kada ka ƙirƙiro naka sabuwar kalar. Misali kamar kiran sallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yadda ya zo ɗin haka za ka yi shi, kada ka canza lafazi. Allahu akbar, ko ka ce Allahu a'azam, ko Allahu ajal, ko Allahu azza wa jalla. Duk da girmama Allah kai, amma ba kai amfani da lafazin da shari'a ta kawo ba. To dole mutum ya lazamci lafazin da shari'a ta yi amfani da shi, domin shi ne ya fi kowanne dacewa. Sannan akwai shari'a wato za ka ga cewa mai adadi. Wani abin shari'a takan masa adadi, a yi ƙwaya kaza. Mafi yawan abubuwan shari'a ma ga suna da adadi. To masu adadin a tsaya akan adadin, ka a tsallaka. Marasa adadi kuma a ta yi babu adadi. Misalin abubuwa masu adadi kamar azahar raka'a huɗu ce a lokacin zaman gida, a lokacin tafiya ta koma biyu. La'asar raka'a huɗu ce a zaman gida, a lokacin tafiya ta koma biyu. Magariba uku ce a zaman gida, a lokacin tafiya ma uku ce. Isha huɗu ce a zaman gida, a lokacin tafiya ta koma biyu. Asuba raka'a biyu ce a zaman gida, a lokacin tafiya ma tana nan a biyunta. Kun ga Allah ya sa musu adadi. To duk abin da yake jifa, in ka tashi ƙwaya bakwai za ka yi, bakwai bakwai so 10 shi zai baka 70. In ka tashi dawafi, in kai bakwai sai kai raka'a biyu a bayan Muqam Ibrahim, kaga shi ma yana da adadi. In ka tashi sa'ayi, shi ma sahu bakwai ne, ka je ɗaya, ka dawo biyu, ka koma uku, ka dawo huɗu, ka koma biyar, ka koma shida, ka fara akan Safa, ka kare akan Marwa, kaga kayi sahu bakwai kenan. To komai zaka ga shari'a takan sa masa adadi. To wanda yake da adadin a tsaya akan adadin, wanda ba shi da adadi kuma a ta yi babu iyaka. Sannan akwai abin da yake da jinsi, jinsin abin da za a yi shari'a ta faɗa, kamar layya da hadaya da aƙiƙa na suna, ana yi ne a cikin jinsin waɗannan dabbobi guda huɗu masu nau'i takwas: sa da saniya, raƙumi da raƙuma, akuya da ɗan akuya ko da taure, ko kuma tunkiya da rago. To a cikinsa ake ɗaukan jinsin abin da za a yi layya, da abin da za a yi suna, da abin da za a yi hadaya, da abin da za a yi fidiya. Kada mutum ya ɗauko wani jinsi kamar barewa ko kuma wani dabbobi daban ba waɗannan ba, ya ce da su zai aiwatar da wannan ibada. An riga an masa jinsi. Sannan akwai ibada mai sababi, ba a yin sa sai da sababi. Kamar yanzu idan babu ruwa, ruwa ya yi nisa, lokacin ruwa kusa wucewa, akan fita a yi sallah raka'a biyu domin roƙon ruwa. Kun ga yau ai mun sha ruwa a garin nan ko? Yau an sha ruwa sosai kamar da bakin ƙwarya. Allah ya sa damuna ta yi albarka. To wannan shi ma idan babu ruwa aka daɗe ba a yi ruwa ba, in ya so sai a fita a yi wato sallar roƙon ruwa. Kun ga sababin yin sallar saboda neman ruwa ne. To wannan duka yana cikin abubuwa da waɗannan ayoyi suka ƙunsa, wanda kuma wannan shine kashi na farko a cikin waɗannan ayoyi. Sai kuma za mu shiga kashi na biyun Allah ya kai mu a dai cikin waɗannan ayoyi ɗin da muka karanta daga aya ta 189 zuwa aya ta 195, a cikinsu dai muke insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Malam, na kira wayar matata don in sanar da ita na sake ta, sai abokiyar zamanta ta ɗauki wayar.
Da na gane ba ita ta ɗauki wayar ba, sai na ce ba ke nake nufi ba, sai ta ƙi yarda. To ina matsayin aurenmu? Wato kenan kaga mai Izziya ya ce duk sun kuma. Ya ce idan ka kira wata mu'ayyana, ka kira matarka ga nufin ka sake ta, sai wacce ba wacce ka kira ɗin ba sai ta amsa, sai ka saki wacce ta amsa ɗin. To sai suka ce waccan ta saku da niyya, wannan ta saku da lafazi. Da aka kayi asarar mata biyu. To amma wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayin malamai. Wannan ra'ayin shi mai Izziya ya kawo. Amma wasu malamai sun ce a'a, wacce kai nufin saki kuma lafazin dan ita kai, ita ce ta saku. Domin shi lafazi ana duda lafazi, ana nuna niyya. Kuma ma bai kamata ka kira mace ka sake ta ba. Tun farko ma kuskure kai. Ya za a baka mace mai daraja ka je ka ɗauko ta a gidansu, wataƙila ma sai da ka kasa wasu. Babanta ya aminta da kai, i girmama ka, ya ɗauki ‘yarsa amana ya baka, kuma ka tashi sakinta ka kira ta a waya. Kamata ya ka zo a zauna a tattauna a ga me ma ya jawo za a yi sakin, menene ma ya faru, laifinka ne ko laifinta ne ko rashin fahimta ne. Sannan ka je ka sanar da iyayenta cewa ga abin da ke faruwa. Kafin kai sakin, kai shawara da masana tattalin arziki, kai shawara da masana addini, kai shawara da masana zamantakewa, kai shawara da masu hankali da wanda suka fi ka shekaru, su gaya maka ya ya kamata ka yi in za ka saki mace. In ta kama dole a yi sakin, yaya ake saki? Ai saki akwai mutunci a ciki, akwai girmamawa. So da ka tun farko ma wannan matakin da ka ɗauka bai kamata ma a goya maka baya a kai ba. Kamata ya ma a nuna kai kuskure, kuma kada mutum ya kuskure ya sake yin haka. Yadda ka auro mace a mutunce, in akwai matsala tsakaninku ka nemi shawara, ka je ka zauna ko ka tura wakilin ka ya samu iyayenta cewa akwai rashin fahimta tsakanina da matata, ina son a shigo a daidaita mu, a sulhunta mu. In abu ya ki har za a rabu, to a yi rabuwa ta mutunci. Ba kawai ka kira waya ka ce wancan na sake ki, ta ce ba ni ba ce, ka ce Allah ba ke nake nufi ba, ita kuma ta ce lallai ita ake nufi. Ita ma ta gaji kenan. Ka gani sun gaji da halinka. Tunda ka gan ba haka ba, kai baka san ma wacce zaka kira ba. Wataƙila ma abin ba faruwa ba, kawai ka cici ka cici ne. Ko in ba haka baya, kawai mutum zai ɗauki waya kawai kira alo, kawai ta ɗaga, wance ce, eh to na sake ki, ta ce a ba ni ba ce, a to ba ke nake nufi ba, to ni tunda dai ni ka faɗa wato da ni kake nufi. Da Allah wannan ai ba sani, bai kamata a yi haka ba. In kuma ya faru, kamata ya a zo kwamitin da'awa a tattauna mu ga yadda za a shawo kan matsalar. In har hakan ta faru da gaske ne, to muna neman ka kai da kai haka, ka zo da kanka, ka zo da matar, ka zo da duka biyun matan, ka zo da su. Mu mun san hanyar da za mu ba a daidaita wannan al'amari insha Allah ta'ala. Mala, ina hukuncin sallar dattijan da baya iya riƙe fitsari saboda tsufa? Ai dama larura ta faɗa. Kakan kai wani yanayi na rashin lafiya da ba abin da yake rakuwa. Tusa ba ta rakuwa, fitsari baya rukuwa, mazi baya rukuwa, tusa ba, duk waɗannan abubuwan sukan kai lokacin da ba sa rakuwa. Amma in ba sa rukuwa, me ya kamata a yi? Shari'a ta kalli wannan yanayin ta yi hukunci a kai. Cewa kawai ka dinga yin alwala duk sanda za ka yi sallah. Ko da kana tsakar sallah ka ji bawalin na fita, ko bayan gidan na fita, ko tusan na fita, mutuƙar kayi alwala kafin kai sallah, to kakka yanke har sai ka yi sallama. In za ka yi sallah ta gaba ma sai ka sake yin alwala. Abinda za ka yi ta yi kenan a rayuwarka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Malam, an bani ajiyan kuɗin marayu sai barayi suka sace, to akwai biya a kaina, akwai biya a kanka. Wa ya ce a baka kuɗin marayu ka aje su? Ai kuɗin marayu banki za ka kai su. Ba da za a baka dukiyar maraya ka je ka aje ta yadda ake lalibe laliban nan, ake sace sacen nan, ka je ka aje ta a gida. Ka yi kuskure. Ba a aje dukiya yanzu a gida, kuma ta amana. Dukiya amana, watakila gidan naka ba wani security gare shi ba. Ka je ka aje dukiyar marayu, dama wanda ya sakaci an ce sai ya biya. Kai a akwai sakaci, mata ya ka buɗe musu account, ka saka musu dukiyarsu tana banki, ba a hannunka take ba, ko ka sai musu wata kadara ka aje kadara da ba hatsari, kamar fili ko gida ko gona wanda ba wani abinci ake bata ba. Kaga haka ake ajiyar dukiyar maraya. Amma ba za a baka tsagwaron kuɗi na marayu ka kulle a leda ka ɗaga akwatinka ka saka ka ce ka ajiye dukiya ba.
Ma ka san kuma da a ce tare da naka aka hada aka sace, sai a ce watakila kai ma nan kake ajiye naka. Saboda haka yadul amin la tadmanu illa bi ta'addi aw tafarid. Malaman usul fiqi sun ce hannun amintacce ba ta biyan abin da aka bata na amana har sai ta yi sakaci ko kuma ta yi shishigi. In ka yi sakaci aka duba aka ga a yadda ka aje dukiyar ka yi sakaci har dukiyar ta halaka, to dole ka biya su dukiyarsu. Malam, an haifa min jariri bayan ƙarfe 1 na daren Alhamis, to ran Alhamis zan sa masa suna ko ran Juma'a? Shi wato dare abubuwa guda uku ne suke shigowa cikin dare. Akwai dare a lissafin Turawa, shine 12 da sakan 1 ma an shiga gobe. Daga nan sai ga ya juya daga PM ya koma AM. To da haka kaga in ka bi kalandar Bature, to kaga 12 da sakan 1 ma ɗanka an haife shi ne washe gari. Sannan akwai dare kuma da ma'ana sai alfijir ya keto, gari ya waye. Akwai dare, akwai rana. To dare, wannan daren da muke ciki ai na gobe ne, so da dare ne yake tafiya tare da rana. Wannan daren na gobe ne, amma kuma a rana in an tashi lissafin rana, ba a lissafin rana sai alfijir ya keto. Shi sa za ka ga cewa in aka haifa maka ɗa yau, kamar yau ran Juma'a ne da daddare, kuma daren na Asabar ne, sai ka ce an haifa min ɗa ranar Juma'a da daddare, an haife shi a daren Asabar, amma ba za ka ce a ranar Asabar ba, sai ka ce a daren Asabar. To shi kuma dare a suna ba a lissafi da shi, da ranaku ake lissafi. Tunda da rana ake lissafi, ka gaske nan sai gari ya waye sannan zaka ce rana yau aka haife shi. Rana da rana ake amfani, ba da lailu ba. So da haka sai wannan ranar ta zagayo sannan ya cika kwana 7. Ba dare ake amfani da shi a haihuwa ba, da rana. Sai an ce an haife shi daren Alhamis, daren Asabar. Daren Asabar, to yaushe za a yi masa suna kenan? Kaga sai rana Asabar, tun da rana ake amfani ta, sai alfijir ya keto sannan kuma rana ta yi, to da rana ake lissafi a wannan. Shinkafa buhu 50, oh, keji 50 buhu 5, garin masara 25 kg buhu 10 daga Alhaji Usman Adamu Maina. Allah ya saka wa Alhaji Adamu Maina da alheri da ya bayar da shinkafa keji 50 buhu 5 da kuma garin masara 25 kg buhu 10 domin a tallafa wa marayu. Allah saka ma da alheri. Qur'ani guda 1,500 daga wani bawan Allah ko ta baiwa Allah, Allah ya biya musu bukatu. Sai wasu Qur'anai guda biyu, su ma dai an bayar da su ne a makaranta, Allah ya biya bukatu. Sai 730 a sa asusun marayu, sai 700 daga wasu bayan Allah, Allah ya biya musu bukatunsu. Sai masu addu'o'i da masu neman bukatu, ilimi, rashin lafiya, neman zaman lafiya a ƙasar Najeriya, neman jari, Allah ya raba shi da haya da sauran bukatu. To duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yaye masa, bukatunmu duka Allah ya biya mana. Allah ka kawo wannan ƙasa tamu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da suke damu mu a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana da su. Allah ka ƙara wa ƙasarmu Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana da fitintunu. Allah ka ƙara mana imani da tabbatuwa akan tafarkinka. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.